Mu ƙasar mu yawanci ma za ka ga suna hantaran mahaukatan, kuma mutane ne wanda ya kamata a ja su a jiki. Akwai wanda haukan shi ba nisa ta yi ba.
Hankali a hankali sai ga wasu daga cikinsu sun samu sauƙin da za su iya dawowa cikin jama'a su ci gaba da rayuwarsu.
Larurar taɓin ƙwaƙwalwa batu ne wanda ya addabi al'umma da dama. Hakan ya sa hukumar da ke kula da lafiyar ƙwaƙwalwa ta ware kowane ranar 10 na watan 10 domin wayar da kai game da lafiyar ƙwaƙwalwa. To sai dai a daidai lokacin da hukumar da ke kula da lafiyar ƙwaƙwalwar ta duniya ke ware irin wannan rana, a wasu ƙasashen sukan yi burus da irin masu waɗannan larura na taɓin ƙwaƙwalwa. To shin a naku ɓangaren yaya kuke kula da masu wannan larura na taɓin ƙwaƙwalwa?
Ke sunana Babangida. Akwai ƙasashe da suka ci gaba wanda suke kula da mahaukata haka sosai, kamar misali ƙasar India, yadda na ga wasu suna yi, sukan same su haka a gefen hanya, kaga sun musu wanka, sun sai musu kaya, sun ba su abinci da sauransu. So amma ba kamar ƙasar mu ba gaskiya. Mu ƙasar mu yawanci ma za ka ga suna hantaran mahaukatan, kuma mutane ne wanda ya kamata a ja su a jiki. Akwai wanda haukan shi ba nisa ta yi ba, in ya samu kulawa tabbas zai dawo cikin hayyacinsa. So amma mu nan zaka ga gaskiya ba mu cika kula da irin wa'innan mahaukatan, mu ja su a jiki mu ba su kulawa yadda ya kamata ba. Ya kamata a ce gwamnati ta shiga cikin wannan al'amari. Idan gwamnati ta taimaka sosai, to mutane su ma za su kishi su taimaka sosai. Da yanzu zaka ga kamar mu a nan zaka ga mutum ma ɗan uwansa ne, amma yana ƙyamarsa, yana tsoron ya ce zai taɓa shi ko wani abu da sauransu. Amma inda gwamnati za ta shiga ciki ta taimaka, ta ware wani kaso na musamman a kansu. Akwai abokina tare muka yi makaranta da shi, amma halin irin wannan yan shaye-shaye da sauransu haka ya koma, mu ya mu abokan muka haɗa kuɗi muka ceto rayuwarsa. Yanzu yana ya dawo normal, shirin aure ma yake neman yi yanzu. Tiya ana samun ƙarancin kulawa daga al'umma. Al'umma zaka ga mutum yana ɗan shaye-shaye haka da sauransu, misali in aka san yana shaye-shaye, so maimakon a taimaka masa din, ya kamata a taimaka masa din tun kafin abin ya nisa, so ba a samun irin wa'annan gaskiya. Sai kaga kamar ana kyamar mutum da sauransu.
Sunana Tanimu Musa. Suka duba sauran ƙasashen da suka ci gaba, za ka ga kamar masu taɓin hankali haka nan zai wuya ka gan su ma a titi, don ba sa ganin su a titi. Akan killace su ne, kuma inda za a je a ajiye su akan ba su waje na musamman wanda za ka ga kowane mutum ɗaya ɗakin shi daban, abincin shi daban, ga sutura da ake ba su. Sannan ana kula da lafiyansu, ana gani a hankali a hankali sai ga wasu daga cikinsu sun samu sauƙin da za su iya dawowa cikin jama'a su ci gaba da rayuwarsu. Saboda haka muna kira ga gwamnatin ƙasarmu da Allah ta duba ta ga abin da ya ta koyi da sauran ƙasashen da suka ci gaba. A dinga neman su, ana killace su, ana ba su kulawa na musamman kamar yadda sauran ƙasashe na duniya da suka ci gaba suke yi. Wani abin, wani taɓin hankali kan lalurar takan fara ne da kaɗan kaɗan. To alhamdulillah, inda a ce za a samu kulawa na gwamnati, za a iya samun sauƙin abin. Zai iya yiwuwa watakila abin ba zai yi nisa yadda har mutum ya zo ya zama an rasa yadda za a yi da shi ba, ko kuma ma a samu ya samu sauƙin ma da zai iya komawa ya ci gaba da mu'amalar cikin jama'a. Don haka muna kira ga gwamnati don Allah su duba wannan, kar a ce wasu lallai wanda abin ya shafa, ma'ana ko ɗanka ko ɗan uwanka, shine zai kula da wannan rashin lafiya. Wani abin dole sai gwamnati ta sa hannu.
Dama daga cikin al'umma sukan hangi a daidai lokacin da ake fama da matsanancin sanyi ko ruwan sama na dukan wayannan masu taɓin hankali, amma al'umma ba wani tallafin da suke kaiwa don su wato taimaki rayuwar wayannan bawan Allah. Ba ganin su ma al'umman da za su jajirce na ganin cewa in ka ga mai laruran taɓin hankali ka kula, ka taimaka, ka taka wani rawa musamman don ya ga kana ganin ba za su samu sauƙin wannan matsalan ba?
Eh, yana da kyau gaskiyar magana mu kanmu ya mu mu dinga taimakon junanmu, saboda in ka ga mai irin wannan laluran, ko baka san shi ba, ko ba dan uwanka ba ne, ko baka san shi ba, to idan ka ga a lokacin da ke buƙatar wani taimako kamar yanayin ruwan sama ya zo, ka ko ba komai ka nemi yanda za a yi ka dawo inda ba wannan ruwan sama. Yawwa, sannan kuma lokacin sanyi in ka ga mutum cikin sanyi, in Allah baka iko, ko rigan sanyi ne ma ko na jikinka ne, kana iya cirewa ka bashi, yasa zai taimaka masa, kuma Allah zai baka lada. Allah kaɗai san ma irin ladan da zaka iya samu da wani, sai Allah na iya gafarta ma ta sanadin wannan abin da kai.
Sale mai iyali. Game da wa'innan za ka samu wani a gidansu ne ma ba su, za ka ga a gidansu ne mara lafiyan yake, amma abin da za su ci suka rasa, har shi yasa suke barin su fita waje, har wasu son zuciya sai amfani da wannan daman na sace wa'innan mahaukatan, sai amfani da wasu part part a jikinsu. Muna ana amfani da su wurin tsafi da su, so da dama akan samu wa'innan matsalolin a ƙasashenmu. Ni dai shawara ta, Duk wanda ya san nashi na jikin shi yana rashin lafiya, yana fama da irin wannan taɓin hankalin, muna roƙon waɗanda suke na jikinsu su zama suna iya killace su, saboda ba komai ba ne gwamnati za ta iya yi maka a irin wannan halin da mu masu lafiyan ma ba a iya mana wani abu. Saboda lura da irin wannan abun, ya kamata in aka ce ɗan uwanka bai da lafiya, ka zama ku kullace shi a gida, ko da ba wani abu, ya zama ana ɗan kula da ci da tufatar da shi, ya zama ka a bar shi yana tafiya.
Da fatan za a riƙa kula da wayannan bayan Allah masu fama da larurar taɓin ƙwaƙwalwa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.